Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 22.
Hisham ya masa ƙuri, hannayensa zuba a cikin aljihun jins ɗinsa. Ɗan ƙarasowa ya kusa da Haidar ɗin, haɗe da jingina a jikin mota. Ba tare da ya dubi Haidar ɗin bai soma faɗin, "Wannan ba yanayinka ba ne, injiniya. Ban saba ganin ana aiki jikinka a mace ba. I expect to see Haidar mai jajircewa da na sani. Dan ban taɓa tsammanin daɗin ka zai miƙa maka ragama aikin nan cikin sauƙi ba. Sannan ka ji yadda abokinsa yake yaba team ɗinmu, bai ce komai ba, bai yi yunƙurin dakatar da shi ba kamar yadda ya saba yi a baya. Kawo yanzu sun hango future ɗin kamfanin tare da kai. Zan iya cewa na hango yau ɗin a ƙwayar idanunsa. Ko bai furta maka ba, yana alfahari da kai." Furzar da huci kaɗan Haidar yana mai gyara tsayuwarsa, hannayensa zuba a cikin aljihu. Ya dubi masu tonon ƙasa daga gefe. "Abin takaicin ni ba mai son ganin na yi komai daidai ba ne kamar mahaifina." Ya karkato yana duban Hisham sosai. "Ban dami ya alfahari da ni ko kar yayi ba." Hisham ya ɗan girgiza kai yana duban Haidar ɗin.
So tari mukan kasa ganin blessings da Allah ya mana baiwa da su har sai mun rasa. Ka gode wa Allah, Haidar. Ka girma da iyayenka biyu a raye kuma suna tare da kai. In my own case, labari na ya sha bamban da naka. Ban samu damar sanin mahaifina ba. Ban samu damar haɗuwa da shi ba.
Ya ɗan yi fasali kafin ya murmusa. "Amma ba ƙorafi nake ba. Duk abin da Allah ya daidai ne. Alhamdulillah. At least ina da hajjata. Kuma ita ɗin ta wadatar." Ya kuma murmusa yana jinjina kai. "Ba za mu iya ƙirga ɗimbin ni'imomin Ubangiji a gare mu ba." Duk da sanyi da jikin Haidare, sai ya kau da kai gefe, don shi gani yake da mahaifinsa da babu duk ɗaya ne a gurin shi. Gwara ma a ce babu, wataƙila ba zai masa irin ƙiyayyar da yake masa a yanzun ba. Duban abokan aikin sa yayi, kana ya kau da zancen da faɗin, "Komai ya kammala. Saura fara aiki. Soil test ya rage. Ka kula da sakamakon idan bana nan." Hisham ya zuba masa ido shaye da mamaki. Ya ɗan girgiza kai. "Idan baka nan, me hakan yake nufi?" Haidar ya murmushi, "Yana da kyau a dinga ɗaukar hutu, baka tunani?" A lokacin dubansa Hisham yake da mamaki. "Da gaske? Ina za ka, Haidar?" "To Cuba. Jirgi na gobe da safe ne insha Allah." "Tafiya da ta shafi kasuwanci ce?" Hisham ya tambaye shi yana dubansa. "Da yaren kasuwanci ne maka magana? Baka ji me na ce maka ba? Hutu zan tafi, of course." Hisham ya ɗan ware idanunsa kafin ya soma magana. Haidar ya dakatar da shi. "Kar ka soma, Hisham." Hisham ya jinjina kansa a hankali. "Ba za ka saurare ni ba, na sani. Amma me yasa Cuba? Jiya fa nake gani a labarai mummunan guguwa ta kashe mutum shida. Ba ta yi tunanin wani wajen da ya fi wannan ba?" Ya tambaya yana duban Haidar ɗin, tunda ya san wannan bai wuce aikin matarsa Darin ba, wacce ya yi imani tare da Haidar ɗin babu wani alheri, tunda aure ne da Haidar ɗin har yau iyayensa ba su da labari. Ƙoƙarin buɗe mota sai so mai, "Za mu yi magana kai kam." Har ya buɗe mota zai shiga, ya juyo ya dubi Hisham da murmushi akan fuskarsa.
"Come on, haka za ka bani na tafi ba za ka min fatan alkhairi ba? Idan kuma wanda ya kasance shine sallama mu ta ƙarshe fa? What if guguwa ta ritsa da ni a can?"
Hisham ya ƙaraso ya ɗan naushi ƙwanjin Haidar. Da Allah ya shiru sha sha sha. Dariya suka yi su duka biyun kafin suka rungume juna. Hisham na faɗin za su yi aikinsu tare da nasara cikin yarda da ikon Ubangiji. A haka suka yi sallama, kowa na ji a zuciyarsa za su yi kewar juna. Hisham ya tsaye yana bin motar Haidar da kallo. Ya saki murmushi yana mai ayyana a zuciyarsa tunda ba wani aiki mai tsanani da za su fara yanzu, zai tafi Kano. Ya kuma saki murmushi sanda yake hango kyakkyawar fuskarta a cikin idonsa. Ya shirya tafiya neman aurenta wannan karan. Ya shirya sanar da ita abin da yake ji game da ita. Duk da bai wani ƙware a wannan ɓangaren ba, amma zai iyaka bakin ƙoƙarinsa ya tabbatar bata kubce masa ba. Ya nemi aure a baya bai samu ba, shi yasa ma neman auren da 'yan mata suka fita a kansa. Amma dai wannan karin ya shirya yaƙin neman Ummul Khair da dukkanin ƙarfinsa. Ya kuma sakin murmushi mai kyau, zallar ƙaunarta na ɗawainiya da shi. Yanda Momi ke ta faman shige da fice sai da abin yi mugun ɗaurewa Anisa kai. Momi fatar ba ta musamman take ta faman shirya masu kawo amarya Haidar. Jikin Anisa gaba ɗaya ya mace, zuciyarta ta karaya ganin yadda Momi ke ɗaukin wannan aure. Ta tabbatar kowace ce mata Haidar ta gama samun gurbi a gurinta. Dan sosai take son wannan auren.
Ita gani take Ami ɓata lokacinta kawai take, dan Momi ba za ta bari Haidar ya rabu da matan nan ba cikin ƙanƙanin lokaci, kamar da yadda Aminta ta sanar da ita. Suna jin shigowar mota, Momi ta saurin miƙewa tana faɗaɗa murmushinta. Lokaci guda ta dubi Anisa ta ce, "Maza sauka ƙasa, ga mata Haidar ta iso." Saurin riƙo Momi Anisa ta yi, tana murmushin da ya fi kama da yaƙi. "A haba Momi, ɗan dakata mana, ke fa uwa ce, ki bari ni in sauka in shigo miki da ita." Bata jira cewar Momi ba ta nufi ƙasa, tana mai rausayar da ido, haɗe da furzar da huci. Don wani irin mugun takaici ne ya cika mata zuciya, ya cika san ‘yar gwal za a kawo gidan. Ita dai Momi ta kasa zaune ta kasa tsaye, zuciyarta sai harba take. Ta rasa me yasa ta kasa samun sukunin zuciya, sakamakon kawo makaran asirin Haidar ne, ko ko yarda da amincewa Haidar ɗin da bata da tabbas a kai ne. Ko ma dai tsoron abin ya ƙunshi rasa rai ne. Sai ta fara tuhumar kanta, anya bata kasance mai son zuciya ba. Ta ya za ta kashe wa wata ‘yarta don rayuwar nata ɗan ta inganta? Saurin girgiza kai tai don ba ta son irin wannan tunanin ya shige kanta. Dole ne ya sa ta yi haka. An ce so so ne, amma son kai ya fi. Ya kamata ta ceci ɗanta ko ta halin ƙaƙa, ko da kuwa ya ƙunshi rasa rai ne. Da wannan tunanin zuciyarta ta samu nutsuwa, ta yi zaune a cikin kujera tana jiran shigowarsu. Nadija na riƙe da hannun Ummul gam take ƙare makatafaren gidan kallo, wanda ta yi masa laƙabi da fada shugaban ƙasa. Suna shigowa wani irin ƙamshi da za ta ci hancinta bai taɓa karo da irin shi ba, tsabagen daɗi shi ya daki hancinta. Nan ta hangi wata hamshakiyar mace wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ta yi wa babu bugun girma. Tana ganin ashe jiƙaƙƙiyar mace wayayyiya, sai ta ga ashe gaban Hajiya Kwaise ashe ba komai ba ce. Kama daga yanayin suturar da ke jikinta, muhallinta, har ma da gogewar fatarta. Dije ta jinjina kai tana kuma tabbatarwa. Wai mata ni bata ga wannan daula da Ummul ta shiga ba kenan, ko da ku a ce na wucin gadi ne. Dole ta ne ta zauce ta haukace. Momi ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "Ku ƙaraso, ku ƙaraso, bismillah." Yayin da zuciyar Ummul ta ci gaba da tsinkewa, har lokacin kanta yana rufe cikin mayafi. Daga inda take zaune akan kafet, tana jin yadda su Inna Dije da su Anta Ashe suke gaisawa. Da murya wata mata mai yanayi da shige da na Anta Ashe. Na gaisuwar tasa ta sauya salo zuwa yaren ƙabilar Shuwa, tsakanin Ashe da ‘yar uwarta. Ita dai Inna Dije tunaninta da ƙwaƙwalwarta sun gaza tantance tsakanin kyau da tsarin gidan. Sai juye-juye take tana mamakin ko da a ce auren kwangila ne ɗansa zai yi da Ummul na wata 3. Me yasa sai Ummul a wannan arzikin da suke da shi? Me yasa ba su nemo macen da babu aibu a tattare da ita ba, sai Ummul? Ita fa wannan aure san bata amince ashe iyakacin gaskiya ta sanar da su ba. Duk yadda aka yi akwai wata a ƙasa. Tunaninta ne katse sanda ta ga matar ta ƙaraso gaban Ummul, murmushi fal akan kyakkyawar fuskarta. Zuciyar Ummul ta ci gaba da tsinkewa sanda ta ga hannun mata a saman kanta. Lokaci guda Momi ke ci gaba da faɗin, "Sannu da zuwa ‘yata, sannu da zuwa cikin ahalinmu. Na kasa yadda wai wannan yana faruwa, a ƙarshe dai mata Aliyu ta iso." Sai ta ƙarashe tana rungume Ummul ɗin daga zaune. Anisa da ta yi mutuwar zaune tana duban su, ta rausayar da ido cike da ƙosawa, tana mai aika Aminta wani irin kallo, wacce ita ma jiki a sanye take duban Momi da ke rungume da Ummul, tana ayyana farin cikinta a fili. Momi ko a cikin zuciyarta ayyana take, "Zan kula da ke na tsawon watanni 3 da zaki da mu, saboda kin cancanta. Ke ce zaki ceto rayuwar ɗana. Kin sadaukar da rayuwarki da rayuwar tawa ɗanta inganta, duk da baki da masaniya akan haka. Da haka wannan shine abu mafi kyawu da zan yi miki bayan sadaukarwa mai girma da kika yi mana. Zan baki dukkanin soyayya da kulawa har kawo lokacin da zaki warware mugun kullun da aka yi wa ɗana har ma da ahalina." Ta ƙara shi tunanin nata idanunta har da guntun ƙwalla. A hankali ta sa hannu ta yaye rufin da aka yi wa Ummul. Wani ikon Allah sai zuciyar Momi ta kuma karaya. Fuskar yarinya take kallo. Yarinyar tana da fuska mai ban tausayi da shiga rai. Me yasa rauni ya cika zuciyarta a kallon farko da ta yi ma fuskar yarinya? Ta yi ƙoƙarin saita kanta, tana faɗaɗa murmushinta. "Barka da zuwa Ummul Kairi. Ɗago ki kalle ni, sabuwar mamaki." Ta ƙarashe tana mai tallafo fuskar Ummul, wadda ta kasa ɗago idonta ta dubi matar. Amma jin kalamanta na ƙarshe ya sa ta soma ƙoƙarin ɗago idanunta masu cike da rauni, hawaye tab a cikinsu. Duban ta Momi take har lokacin tana riƙe da haɓarta da murmushi a kan fuskarta. Sai Ummul ta ji kuka da gaske na zuwar mata, musamman da ta ji matar ta ambace ta da sabuwar mamanta. Shin ta san ummanta ta datse alaƙa da ita ne? Momi ta soma girgiza mata kai alamun banda kuka. Ta shiga share mata hawayen tana faɗin ta daina kuka, ta saki ranta kamar tana cikin ahalinta.
Miƙewa Anisa ta cike da ƙosa tana rausayar da ido. Ta dubi amminta tana furta a hankali, "Na gaji da wannan drama." Tana faɗin hakan ta sa kai ta shige. Sai na Dije an ci an sha, an masa tarbar girma, ta kuma yarda lallai Ummul gidan girma da arziki ta shigo. Don ko matan nan bata musu tarba da kayan arziki ba, tarbar fuska ma da ta musu da yadda ta amshi Ummul kawai sun isa ta shaida gidan girma da arziki Ummul ɗin ta shigo. Ko da yake ashe ta sanar da su auren na wata 3 ne, sannan ga dalilin auren cewa kwangila suke so a ba ma ɗansu a kamfanin mahaifinsa. Mahaifin nasa ya ce ba zai bayar ba sai ya kawo masa mata, ma'ana har sai Haidar ya yi aure. Shaidar akan auren wata 3 matan nan ta yi musu irin wannan tarba, ta kuma karɓi Ummul hannu biyu kamar yadda ta haifa. Anya kuwa, ita fa duk abubuwan da ke faruwa sun fara kwance mata kai. Ji take ta gaza fahimtar komai. Ko da suka zo tafiya da Ummul kai da ɓangaren Haidar, Mummy ce ta riƙe Ummul da kanta, ta ce ita za ta yi wa ‘yarta rakiya. Kan Inna Dije kuma ɗaurewa, suka duba juna ita da Ashe. Ashe ta kifta mata ido alamun kar ta ce komai. A haka dai aka ba Inna Dije ma nata masaukin a nan cikin gidan, da nufin washe gari idan Allah ya kai rai za su koma Kano, ita da abokiyar tafiyar ta Ashe. Ita karya ɗaki sai saƙa take da warwara. Ta ɗauɗa mara kafin su bar gidan nan, kafin su koma garin Kano, sai ta yi da ta san ta fahimci duk abubuwan da ke wakana. Ba ta yi ma Ummul rakiya zuwa garin ba sai don su koma tare da Ummul ɗin. Amma yadda ta ga uwar mijin Ummul ɗin tana kafa kafa da ita, tana nan nan da ita, ba ta tsammanin auren zai mata a sauƙi. Abu guda ne zai kashe auren, shine kawai ta buɗe bakinta ta sanar da matar cewa ajalin ɗanta Ashe ta kawo mata har cikin gida. Ta miƙe da zumar fitowa nan ta ga Ashe tsaye a gabanta. Girgiza mata kai Ashe ta yi, ta ce ki koma ki zauna tun muna mu biyu. Inna Dije ta dube ta da mamaki sai kuma ta ‘yar bazawarar dariya. Au, ba kya so mu kasance mu uku ne? Ina nufin ni da ke da kuma ‘yar uwarki wacce kika yi mata rufa-rufa kika aura ɗanta ajalinsa? Kar ki yaudare ni da abin duniya, dan yanzu na fahimci ke ma gaban ‘yar uwar taki almajira ce. Sunan mijinki ne kawai kike tunƙaho da takama da shi, amma da alama babu abin da auren naki ke tsinana miki. Da alama yayinki ya ƙare a wajen miji, dole ki nemi hanyar neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa. A zuciya Ashe ta dakatar da ita. Kar ki kuskure ki ba da shaida akan abin da baki da masaniya. Ina shawartar ki da karki gangancin shiga tsakanin ‘yan uwa guda biyu. Ina nufin ni da ‘yar uwata. Ta ƙara shi magana tata tana sakin murmushi kamar ba ita ce ta sha mur ba. Lokaci guda Ashe ta ƙaraso ta dafa kafaɗar Inna Dije guda ɗaya tana sakin murmushi. Ki kwanta akan gado irin wanda baki taɓa mafarkinsa ba. Ki ya da gajiya kafin ki ɗauki hanyar gida gobe, dan ba lallai ki sake karo da irin wannan gadon ba. Kar ki mance, ‘yar ku wata 3 kacal za ta yi a gidan nan. Ta ƙarashe tana ƙirga ukun da yatsunta. Lokaci guda ta zauna da Dije akan gadon, ita ma ta zauna a gefenta. Ya kamata mu ɗan taɓa hira ta ƙawaye kafin safiya. Ko ba kya tunanin haka? Ta ƙarashe tana kashe ma Dije ido. Daidai lokacin Anisa ta shigo da ti guda biyu. Ashe ta faɗaɗa murmushinta. Yau ‘yar albarka, kin kawo mana shayin ni da ƙawata? Anisa ta jinjina kai tana mai ajewa a gaba gare su. Ashe ta ɗauki nata ta miƙa ma Dije. Ga shayin gidan shugaban ƙasa, irin wannan ganyen shayin a gidan shugaban ƙasa kawai kike gani. Ki sha, ki kafa tarihi ki goranta ma surukanki. Ina nufin ta ni da Suwaiba. Ta ƙara shi tana kurɓa wanda yake ɗaya hannun nata. Ganin Dije ta ƙi kashe ido tana duban ta yasa ta sake murmushi. Au, na yi zaton ƙawa kika ɗauke ni. Kin dai san ƙawar arziki ba za ta baki guba ba. Ko da ma ƙarya kike da kika kira ni ƙawa. Ta murmusa tana kurɓar shayinta a hankali. Ashe ƙaryar gogewa kike Dije. Ta yi magana tana kuma kurɓan shayinta. Har wani limshe ido take tana faɗin wani abu sai a fada shugaban ƙasa. A haka ta shanye nata, ta yi ƙoƙarin janyo na Inna Dijen ta shanye, amma Inna Dije ta yi saurin riƙe hannunta ta amshe ti ɗin. Ta yi murmushi tana faɗin yo Dije nake murucin kan dutse. Idan baki sani ba ban fito ba sai da na shirya. Babu wani barikinki da gogewarki da zai bani tsoro. Ta ƙarashe tana kafa kai ta soma kurɓar shayin tana limshe ido. Dankace mai Inna Dije ta zube akan gado, bacci ya awon gaba da ita. Ashe ta kece da dariya tana jinjina ƙoƙarin ‘yarta Anisa da ta kawo wannan filan ɗin. Lokaci guda ta gyara Inna Dije kwanciyarta tana furta ƙawata ki sha bacci lafiya. Ke da buɗe ido kuma sai gobe da safe insha Allah. Ta ƙarashe tana kuma kecewa da dariya. A haka Anisa ta kuma shigowa ta tadda aminta. Gobe da safe jirgin daɗi zai tashi. Momi za ta masa rakiya zuwa airport, sai ki amfani da wannan damar. Amma ki fitar da matan nan daga gidan nan da zaran momi ta fice.
Kin ga hakan na nufin ba za ta samu zarafin sanar da Momi abin da kike tsoro ba, wanda kika kasa sanar da ni. Ta ƙarashe tana taɓe baki haɗi da rausayar da ido wanda ɗabi'a ta ce. Bakin Ashe ya gaza rafuwa don farin ciki. Ba ta taɓa tsammanin za ta samu mafita yadda za ta yi da matan nan cikin sauƙi ba. Ta dubi Anisa ta ce, "Ni yau kin gama min komai. Ina miki kallon mara wayo, ashe za ki iya haɗa plan irin wannan? Lallai na yarda ban yi ganganci ba da na ce za ki zama idona a nan." Anisa ta murmusa, "Me kike tsammani, Ammi? Ni fa ‘yarki ce." Ashe ta jinjina kai. "Ƙwarai, yau kin gama tabbatar min, kuma na yarda za ki yi kamar yadda na ce. Ko da wasa kar ki bari ɗan uwanki Haidar ya samu kusanci da yarinyar nan. Ki yi duk irin makircin da kika ga ya dace ki tabbatar ba su samu kusanci ba a tsakanin watanni 3 nan." Anisa ta girgiza kai kaɗan. "Amma Ami, me yasa kika canza ra'ayinki akan yarinya? Bayan da kin ce min na zama mukullin kulla shakuwa a tsakaninsa da Haidar. Ami, what is all the mystery behind this marriage? Ke yanzu kin nuna ba kya so, amma a ɓoye ba tare da kin bari Anti sai ta fahimci hakan ba. Ita Anti sai tana son auren, tana son yarinya da dukkanin zuciyarta. Sannan kuma ba kya son wannan matar ta yi magana da Anti Kwaise." Ta ƙarashe tana nuna Inna Dije da ke zuba akan gado tana bacci. Da kuma girgiza kai. "Wai Ami, menene ɓoyayyen al'amari game da auren Haidar ne?" Ashe ta sauke ajiyar zuciya ta kamo hannayen Anisa. "Ki yarda da ni Anisa, zan fayyace miki komai, amma ba a daidai wannan lokacin ba. Akwai lokacin da zaki fahimci duk abubuwan da na yi. Iyakacin abin da zan faɗa miki a ƙarshe shine zaki mallaki Haidar da izinin Allah. Amma fa sai kin yi aiki tuƙuru Anisa. Kar ki bari ya kusanci yarinya nan. Daga ƙarshe za mu nemo mafita." Anisa ta sauke ajiyar zuciya. "Shikenan Ami, zan yi yadda kika ce. After all bana son auren tun farko. Yanzu zan ɗauko makaman yaƙi na da kika sa na yi watsi da su tun daga farko." Ta kuma murmusawa kafin ta ce, "Tunda ina da ke Ammi, na san ba faɗan da zan faɗi nake yi ba." Suka sakar ma juna murmushi a tare kafin Anisa ta sa kai ta fice, zuciyarta na mata sanyi. Za ta yi koma menene don ta tabbatar yarinyar nan ta fita daga rayuwar Haidar. Duk tsananin son da Momi take mata kuwa. Ta kuma rausai da ido kafin ta shige. Ashe ta janyo wa Inna Dije ƙofa kafin ta fito daga ɓangaren baƙin ta nufi wajen ‘yar uwarta da ke ta faman neman layin Haidar, amma ba ta samu. Ta zauna a gefen ta ganin damuwa ta nuna ƙarara akan fuskarta. "Anti sai ya na ganki haka? Allah ya sa dai lafiya." Momi ta furzar da huci kaɗan. "Na kasa samun layin Haidar har yanzu. Ga amaryarsa ta iso." Ashe ta jinjina kai kaɗan. "Anti sai ki kwantar da hankalinki. Yarinyar nan tana nan a gidan nan har tsawon watanni 3. Ki ba shi space, kar ki takura masa da batun a yanzu. Tunda an samu ya amince kuma yarjejeniya aka yi da shi, so na tabbata zai zo nan da ƙafafunsa." Momi har lokacin ta kasa samun sukuni, ta girgiza kai. "Idan kuma ya janye fa Ashe? Idan kuma wancan makira ta kuma jifansa da wani mugun asirin fa? Ashe idan kuma malaminta ya fi namu fa? Ashe tsoro nake ji, tsoro nake kar duka ƙoƙari na ya tafi a banza." Ashe ta kamo hannun Momi ta zauna da ita akan gado. "A'a Anti Kwaise, ke uwa ce, da izinin Allah ƙoƙarinki ba zai tafi a banza ba. Haidar zai dawo gare ki, ɗanki zai dawo gare ki. Mun yi komai kamar yadda malam ya ce. Ina da yaƙinin hakan mu za ta cimma ruwa. Just relax, ki zama calm, kuma ki tunkari Haidar a tsanake. Yadda kike ta rawar ƙafa akan yarinyar nan zai ƙara tunzura Haidar ne. Kin san halinsa, hasali ma kin fi kowa saninsa tunda ke kika haife shi. Ki bar shi gobe zuwa jibi ko ma satin nan. A hankali sai ki tunkare shi da batun." Momi ta girgiza kai. "Sati Ashe? To zama mai yarinya za ta yi a gidan nan idan babu wanda ta zo domin shi? Ashe sati fa? Haba, sati ya yi yawa. Ke ma uwa ce, ya kamata ki fi kowa fahimta me nake ji." Ashe ta jinjina kai. "Na fahimce ki Anti Kwaisi, shi yasa nake ƙoƙarin fahimtar da ke abin da na hango." Momi ta jinjina kai a hankali tana duban Ashe wacce gaba ɗaya bata da wani kuzari. "Ashe," Momi ta kira sunanta da serious tone. Zuciya Ashe ta tsinke. Kai da ganin ta kaga mara gaskiya. Momi ta ci gaba da faɗin, "Akwai abin da ya kamata na sani ne? Ina nufin tunda kuka yarinyar nan kin canza. Kamar akwai abin da ke damun ki, ba kamar lokacin da muka so mu shirya auren nan ba. Ki faɗa min, akwai abin da ya kamata na sani ne?" Ashe ta yi shiru, zuciyarta na ci gaba da yankewa. Sai take jin kamar ‘yar uwata ta riga ta fahimci komai, abinka da mara gaskiya. "Ashe," Momi ta kuma ambatan sunanta. Su duka biyun suna duban juna. Sai Ashe ta fashe da kuka tana girgiza kai. Hakan ya mugunta da hankalin Momi.
Ba ta san sanda ta miƙe ta ƙaraso wajen ‘yar uwar tata ba, ta dafa ta tana tambayar ta me ke faruwa. Ashe na hawaye take ba Momi haƙuri tana girgiza kai. Cikin rashin fahimta Hajiya Kwaise ke girgiza kai. Ashe me yasa kike kuka haka ne? Mun me yasa kike bani haƙuri? Wani laifin kika min? Cikin zubar hawaye ta ci gaba da faɗin, na miki laifi. Na yi miki laifi mai girma, Anti Kwaise. Momi ta girgiza kai. Laifi? Wani irin laifi? Anisa da iso wata jikin ƙofa kenan ta yi tsaye ta kasa kunne tana sauraron wani laifi ne mahaifiyarta ta aikata a Momi. Cikin zuciyarta kuwa addu'a take Allah ya sa ta ji amsoshin duk tambayoyin da take wa mahaifiyarta game da wannan murɗaɗɗen aure da suka yi ma Haidar.
To ai ma zan so na ji mai Ashe za ta ce wa Kwaise. Anya za ta yi wannan tonon asirin kuwa? Anya bayan duk abubuwan da ta yi za ta so asirinta ya tonu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.